Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar mahaukaciya, babi na 20. Da kallo ta bi bayansa har ya shige na nauyin ajiyar zuciya ta tauke tabbas da da ne ba za ta damu da maganganunsa ba. A lokacin da idan ya yi su ma bata san inda suka dosa ba, sannan da a shekaran jiya ne ma ba za su wani mugun damunta ba, ba a faɗa mata cewar miji yake a gare ta ba. Amma a yau sai ta ji ba daɗi gaba ɗaya, sai ta ji ta muzanta. Shin ina laifinta don ta waye gari ta tsinci kanta a bola? Menene laifinta don ta rayu a cikin bola? Ta rintsa ido a fili ta furta, shin mijina yana min kallon fasika ne? Lami da ke tsugune tana magana ta ce, na'am Hajiya. ‘Yar mahaukaciya ta yi gaggawar kallonta sannan ta ce, au Lami kin fito? Kin ga bara na saka hijabi ɗina mu tafi mu kai wa mamana. Na san tana ta jira. Lami ta ce, ai Hajiya El Hajiya ce a faɗa miki kar ki fita. Mu mu tafi mu kai kayan. ‘Yar mahaukaciya ta ji zancen wani iri, ta ɗago ta ce, LH ɗin ne ya faɗi haka? Lami ta amsa ta cikin biyayya. ‘Yar mahaukaciya ta ce, oke, to ki ɗauka ku kai mata. Amma kar ku ce shi ya hana ni zuwa, kun ji? Lami ta ce, to Hajiya ta. A huta lafiya. Suka ɗauki kayan suka tafi abinsu. Birgima take tana ihun cikin ta fitowa ta yi daga bayi ta nufo ta da sauri tana faɗin, Sala ke kam akwai ragwanci. Matsin maganin matan ne kike yi wa wannan ihun? To da a gabansa ne sai ya san abin da kika matsa ko? Salar ke dusar kuka ta cusa hannunta ƙasanta ta shafo lemar da take ji. Na binta ta ɗago Hajiya Marhaba don ko bakinta ya kasa magana balle har ta furta kalmar jinin da ke binta. Idanu Hajiya Marhaba ta zaro sannan ta juya da gudu tana ihu a zo a taimake ta don ta kai Sahala asibiti. Bayan kamar awa 3 likitoci biyu maza suka fito da nurses suka haɗa gumi sosai. Hajiya Marhaba ta miƙe tana karkarwa ta nufe su ta ce, ya jikin ƴata doctor? Doctor Aliyu ya yi gaggawar faɗin, ki biyo ni ofis ɗina. Ya yi gaba inda Dr. Usman ya bi shi da kallo yana jin haushin wannan halayya na Dr. Aliyu wanda a da bai san shi da su ba. Suna shiga ya ja kujera ya zauna inda Hajiya Marhaba ma ta nemi waje ta zauna tana sauraron sa cikin bugawar zuciya. Dr. Aliyu ya ce, wa ya zubar mata? Hajiya Marhaba ta ɗago tana kallon sa da alamar tambaya ta ce, ban gane inda maganar ka ta dosa ba. Dr. Aliyu ya yi murmushin rainin hankali ce, cikin jikinta wa ya zubar mata? Hajiya Marhaba da zabura tana dafa ƙirji ta ce, ciki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ciki ne ta Sahala kuma ya zube? Gaba ɗaya cikin firgici take da tashin hankali don ko an faɗa mata ba za ta yarda cewar Sahala har ta ɗauki ciki ba. Abin da suke nema tamkar ransu gashi sun samu kuma sun ɓarar da shi garin a ƙara mata ƙoƙarin juriya yawan sha'awarsa. Wannan ai shine kaga samu kaga rashi, ta kuma rushiya da kuka. Dr. Aliyu ya zuru yana son sanin kukan na menene. Can ya nisa ya ce, tana da aure ne? Hajiya Marhaba cikin share hawaye ta ce, da aurenta mana. Dr. Aliyu cikin jin haushi, kenan ba zai samu kuɗin da ya hango ba, zai samu. To dole sai mijinta ya zo wajen nan don kuwa cikin mun gano cewar matsa wani abin ne aka yi don a zubar da shi, don haka sai ya zo ko an kawo mana takardun da likita ya saka a yi hakan saboda lafiyarta. Hajiya Marhaba ta zaro ido ta ce, uban mai mijinta zai yi a nan? Ta ko da ko ɗaya ai ko mai za a yi shi iya nan, a yi shi doctor iya nan. Dr. Aliyu ya zuba mata ido, shi daman da ganinta ya san ba gaskiya a al'amuranta, shi yasa ya gano ci a tare da ita, hakan yasa ya gabatar mata da uzurinsa. Inda Hajiya Marhaba cikin ƙaƙƙarwar jiki ta biya masa muradinsa ta baro ofishinsa cikin jin haushin kanta na asarorin da suka same ta a ɗan ƙanƙanin lokaci. Cikin baccinta take jiyo waya na ringin, ta miƙa hannu ta kashe kafin ta maida hannunta ta kuma watsa kwasan kuka. Hakan yasa ta miƙe tana murza idanuwanta ta nufo ƙofa don buɗe ƙofar shigowa. Tana buɗe idanunta suka sauka kan fuskar mutanen da ke shigowa falon nasu. Ƙirjinta ta dafe ta kurma ihu daidai da sauƙin numfashinta da sai baya ta faɗi ƙas inda suka nufo da cikin kiɗima da tashin hankali. Zan yi amfani da wannan dama in ba ku haƙuri na cewar mun yi missing ɗin wasu pages ɗin, wanda ba wasu pages ba ne sai daidai gun da 'yar mahaukaciya ta faɗi lu. To ba kowa ta gani ba illa iyayenta, bayyanar iyayenta ne, wato mahaifiyarta da mahaifinta. Shi ne sa ta cikin wannan halin. Ku yi haƙuri, za ku fahimci labarin a tsallaken da aka yi, wato na rashin page ɗin da aka yi. Addu'a suke tun kafin sa tun ƙarfinsu, amma jikinsa sai ƙara ɗaukan zafi yake yi.
Hajiya Fatima ta ɗaga hannunsa ta saki hannun wani irin nauyi, ta yi saurin kawar da kanta ta rintsa idanuwanta, gaban ta na mugun faɗuwa. 'Yar makwaciya ta ce, "Mama, lafiya? Ba alamar sauƙi." Hajiya Fatima ta tattaro dukkan ƙoƙarinta ta ce, "Ba komai, 'yar Fadimatu." 'Yar makwaciya ta ce, "Ko na kira ya Idris ne?" Hajiya Rafi'a ta gyara ta gyaɗa mata kai. Hakan ya sa ta ajiye kansa a hankali ta nufi wayar falo ta dandana ofis ɗinsa kira, domin ta san kowai yana ofis. Jin abin da ke faruwa ya saka shi barin ofis ɗinsa ya kwaso 'yan kayan aikinsa. Ya nufi gidansu abokinsa domin ceto ransa. Yana zuwa ya tarar sun duƙufa sai addu'a suke masa zuwa lokacin. 'Yar mahaukaciya kan ta fara zubar da hawaye domin hannunsa baya kokarewa. Yana zuwa ya shiga tambayar abin da ya faru, inda Hajiya Fadimatu ta faɗa masa komai na idan ya yi irin hakan har da na ƙarshen da ya bai kai haka ba. Idris ya ce, "Mama, na ƙarshen da ya mai aka yi masa ya ƙi yin nisa?" Sai a lokacin suka tuno jawabin mahaifin Fadimatul Isra, 'yar mahaukaciya kenan, kan idan hakan ta faru a tabbatar da an saka shi a ruwan ƙanƙara sosai, cikin ikon Allah zai kawo hankalinsa. Nan ta kwashe ta faɗa masa yadda Alhaji Muhammad ya faɗa. Idris ya ce, "To wankan za a yi masa kenan ko mama?" Hajiya Fadimatu, Anti Habiba, Hajiya Rafi'at da Islam gaba ɗaya suka zuba masa ido suna kallon sa. Hajiya Fadimatu ta yi ƙarfin hali ta ce, "Wanka ko? To ya za mu iya kai shi ɗakin?" Idris ya miƙe ganin yadda duk suka wani tsure, ya nufi ƙofa ya yi kiran security suka taho suka cicciɓe suka yi ɗakin 'yar mahaukaciya da shi, inda ta miƙe ta bi bayan su domin haɗa ruwan wankan. Babban bokiti ta cika da ƙanƙara ta shiga bayin ta zage tana sauyawa a cikin bahon wankan. Daidai nan Hajiya Fadimatu ta shigo ta kama mata suka juya ƙanƙarar. Suna gama su Idris suka shigo da shi a tallafe da ɗan gajeren wando a jikinsa. 'Yar mahaukaciya ta gaggawar lafewa a bayan Hajiya Fadimatu. Suka saka shi a cikin bahon ruwan da ya yi mahaukacin sanyi. Suna saka shi security suka juya suka fita, inda su Hajiya Fadimatu ma suka yi niyyar fitar don barin Idris da AA ya zuba masa ruwan a jikinsa. Idris ya ce, "Mama, ku dakata, ku matso mu yi masa tare." Cikin sakewar gwiwa suka juya, Islam na biye da ita tamkar jela kanta a ƙasa. Suka shiga daban ruwan suna zuba masa, ɗeban ruwan suna zuba masa har cikin sumar kansa. Ba su ɗau wani lokaci ba suna hakan ba ya ja wani dogon numfashi ya buɗe idanuwansa tamkar gauta don ja a fuskar mahaifiyarsa, domin ita kawai ya fara tozali. Ido ya rintse yana jin yadda ƙanƙarar nan ke ratsa masa jijiyoyin jikinsa. Ƙoƙarin zama yake amma sulɓin abin wankan ya hana shi. Ya damƙi hannuwan mamansa ya kafe ta da ido, sai ga hawaye wasu na korar wasu. Hajiya Fatima ta kasa juyar ganin hawayen yaronta. Ta kasa juran ganin hawayen yaronta, bata san da ta jawo shi jikinta ba duk da tsananin sanyin ruwan nan. Ta ce, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya salam, shin yaushe ɗan Fadimatu zai daina ɗaukan ɓacin rai da zafi haka? Shin yaushe zai lazumci faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a duk lokacin da ya ji ransa ba daidai ba? Ɗan Fadimatu, irin wannan zuciya ba a san musulmi da ita. Tunda ka yarda da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka gama komai. Tunda ka yarda da shi kaɗai ya isa yi kuma shi kaɗai ya isa ya hana, mai yasa zaka kuma saka damuwar wani a ranka? Haba ɗan Fadimatu, yanzu fa girma ya hau kanka, don mai ba za ka gyara shi ba?" Kalaman mahaifiyarsa na sauka a kunnensa tamkar warware masa kalmomin bakinsa ake. Cikin ikon Allah ya fashe da kuka mai tsanani, ya ƙara riƙe mahaifiyarsa yana tunanin da mugun nufin su Sahala ya kasance da an hallaka masa mahaifiyarsa, don kuwa ba za ta juri hakan ba. Yana kuka tana hamdalar jin muryarsa, domin bata saka wa ranta za ta ji muryarsa a kusa-kusan nan ba. Hakan ya sa ta bar shi yayi mai isarsa, sannan ya shiga ajiyar zuciya. Duk wannan abin bai lura da Idris da 'yar mahaukaciya da ke zaune dirshan a cikin bayin suna nasu hawayen ba. Cikin sanyin yanayin tausayi ta ce, "Faɗa min wanda ya ɓata maka haka." AA limshe idanuwansa, da a ce zai iya da ya ɓoye mamarsa wannan lamarin, sai dai ina, ba shi da sama da ita. Damuwarsa damuwarta ce, don haka ya buɗe bakinsa yana hawaye yana faɗa mata gaba ɗaya abin da kunnuwansa suka jiyo masa a gidansa, wato tattaunawar matarsa da suna surukarsa. Idris da ke saurare ya fi kowa firgici, inda ya rushe da kuka tamkar mace, ya haɗa kansa da garin bayi ya shiga buga kansa da garin yana tur da halayen mahaifiyarsa da ƙanwarsa. Sai a lokacin ya iya lura da mutane a bayin bayan mahaifiyarsa. Da sauri ya miƙe nufi Idris, ya jawo shi da Hannu guda ya ce, Idris, baka da hankali ne? Idris cikin kuka ya ce, ban ga amfanin rayuwata ba Bashir. Ba yau ba ne nake wasu mama faɗa akan abin duniya. Har ya tsallake baiwar Allah Hajiya Hauwa'u ya fito kai, shin mama na ba ta ƙaunar saduwar ta rahamar Ubangiji ne? Ta raba ɗa da mahaifiyarsa, ta ƙyamaci nakasassu, ta wulaƙanci talaka, yanzu tana ƙoƙarin halaka rayuwar jama'a da dama don kuɗi. Wai Hajiya Fadimatu ta ƙaraso gabansu ta ce, ya ku ‘ya'yana, ku saurara, ku kasance masu yi wa iyayenku addu'ar alkhairi a duk halin da kuka tsince su. Idris, tsananin tsakaninka da mahaifiyarka addu'a shirya ita ce da ƙanwarka. Ta juya wajen ita ce, ka sani Allah ya kawo ka har da ka sani da Allah ya kawo ka har ka tsinci wannan tattaunawar ya saka ya so ka da rahama. Abin da nake so da kai shine kai ta addu'a ba dare ba rana a duk halin da ka tsinci kanka a ciki, kan Allah ya maka jagora. Sannan idan ta baka kar ka sha. Ta kalli Idris ta ce, ka yi haƙuri Idris, ka yi haƙuri, haka taka ƙaddarar take. Yanzu babban abin da ya dace mu shine mu kwatanta musu cikin nutsuwa, idan da halin kuɓutar su cikin ikon Allah za su ga sun kuɓuta. Idris ya sadda kansa, shi yanzu wace irin kunyar su yake ji? Ya zai yi da iyayensa ne? Ina zai saka ransa? Hajiya Fadima ta juya jikinta a matuƙar mace ta nufi waje tana mamakin wannan lamarin. Yar makwaciya ma ta juya da sauri za ta fita, ya ce, Islam dakata. Cak ta tsaya tana kallon ƙasa. Idris ya juya a natse ya silale daga bayan ya fito matattakalar benen ya zauna yana kallon ƙasa. Anta Habiba yar Sokoto ta kalli Hajiya Rafi'at ta ce, sista, ban ga fitowar amarya ba fa. Kar aiki na ya koma baya, ta ƙarasa tana murmushi. Hajiya Fadimatu gaba ɗaya jikinta ya yi mata nauyi ta ce, au, mantawa na yi na baro ta a ɗakin. Please sister, tashi maza ki sako min da ita domin yaron nan sai addu'a. Hajiya Rafi'at ta miƙe tana murmushi ta nufi matattakalar benin tana hawa, kunnuwanta na jiyo mata shishshekar numfashi inda ta yi tsayi, gabanta na faɗuwa tana son gane kukan waye. Masha Allah, duka duka a nan zan dakata, sai ku biyo mu domin jin ci gaban labarin. Har ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka.